In na fito sai an kalle ni, duk in na fito sai an tone ni. Wallahi wata lokaci har dabbobi sukan tsaya su natsu, wasu raguna suka fito suka tsaya suka natsu, a sun saba ganin mutane, amma wannan kamar daban ne.
Shamsuddini Abdullahi.
Lecturer ne, ɗan kasuwa ne, kuma mai bawa gwamna shawara ne.
Wanda yake da ƙanƙanin jiki amma kuma zuciyarsa babba ce.
Mahaifiyata ce ta bani ƙarfin gwiwan cewa na yi karatu. Ta fara nuna mun ta hanyar cewa diniya ba za ka iya komai ba na hanyar ƙarfi, aikin yin ƙarfi.
Malamin jami'ar mai shekaru 33 a duniya ya fara cin karo da manya-manyan ƙalubale a rayuwarsa tun yana yaro ƙarami.
Kuma duk da jajircewarsa, har yanzu mutane ba su daina tsangwamarsa da kuma nuna masa wariya ba.
Akwai irina abokaina da yawa da suka je neman aure wanda an samu matsaloli da dama. Su wasu ma ba su yadda cewa kana da abun da za ka iya riƙe matanka ba na wurin mu'amalan aure.
Sai dai ɗan kasuwan ya gano bakin zaren magance matsalolin da yake yawan fuskanta daga mutane.
Tun abin na damuna sai da daina damuna. Sai kawai na ji a to I am unique and I'm different. Ke sa kullum na riga na gaya ma zuciyana ba fa wata abu da za a yi mata a ɓata mata rai. In ma ka yi, zan je in ci abincin kwanta in bacci.
Malam Shamsu ya cimma ɗimbin nasarori a rayuwarsa.
Kuma ya zama abun koyi ba wai kawai ga mutane masu buƙata ta musamman ba.
Hatta sauran mutane da ba su da wata larura.
In dai mutum kamana zai iya karatu har ya zo wannan mataki, to ya makomanka kai da Allah ya yi ka bai rage maka komai ba.
Cikakken wannan bidiyo yana nan a shafinmu na YouTube @Gaskiya247.